Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Muna kuma farin cikin sake kasancewa da ku a shirin Matasa a 360 na wannan makon. Tare da ni Hafsat Usman da kuma
Abdulhamid Suleiman A Style.
Na zaci zaka bar wancan ai.
A'a, kin kan akwai dan matsala ne.
To masu kallon mu, kaman kullun shirin Matasa 360 yakan mai da hankali wajen tabbatar da ingancin rayuwar matasa ta hanyar ba su shawarwari da ma kuma da ya kawo al'amuran da ya shafe su da ma al'umma gabaki ɗaya.
Kuma shirin har yau yana da al'adar da yake kawo muku shirye-shirye masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.
Kama daga dandalin matasa,
Kundin rayuwar matasa, da kuma mai aiki wai.
dandalin nishaɗi, Mu je zuwa gabaki ɗaya ne ai.
Gabaki ɗaya.
To masu kallon mu, ku kasance tare da mu inda za mu kawo muku dandalin matasa na wannan mako.
Yanzu wanda za mu fara magana a kai, wanda za mu yi program ɗinsa a yau, shine akan yadda online shopping yake. Yadda za ka yi sourcing kaya daga China su zo ma har nan, yadda wanda ya biya visa, ya biya ticket ya je China, idan kai dace ma za ka fi samun su da sauƙi, tunda za ka iya samo su direct daga manufacturer, wato kamfanonuwa kenan.
Matasan Arewa a koyaushe na ƙoƙarin gano hanyoyin inganta rayuwarsu da ma na al'umma gaba ɗaya ta hanyar amfani da basira da kuma fasaharsu, musamman ma a fannin ƙirƙire-ƙirƙire da kuma gano hanyoyin sarrafa na'urorin zamani, musamman ma wayoyin sadarwa na zamani. Yanayin ta'ammali da wayoyin sadarwa a tsakanin matasa a yanzu ya wuce yadda ake tunani, duba da irin lokaci da suke ɗiba tare da wayoyinsu ba tare da la'akari da yanayi ko kuma muhallin da suke ba. Abin tambaya a nan shine, ta yaya matasa suke amfani da wayoyinsu wajen inganta rayuwarsu?
Sau da yawa mukan sai waya mai tsada, amma ba ta wuce mai chatting da ita. So yanzu idan ka zo ka gaya mutum ga yadda zai misali ya wannan online business ɗin, ba lallai ya iya ba. Ko da kullum yana ɓata awanni akan waya. Ita kanta wayar ma akwai features ɗin da ba sa ƙaruwa da su, ko in ce ba sa benefiting. Misali, ita wannan wayar smartphone gata tana ɗauke da abubuwa da yawa na ban mamaki wanda duk za mu nuna su a yanzu. Kusan duk taɓe-taɓen wayanka zai wahala a ce ka san duk wanda za mu nuna ma yanzu. Ko kai ɗalibi ne, ko kai ɗan kasuwa ne, domin wani abun a yanzu mun nuna ma abin da waya take ba za ka yadda ba.
Shirin Matasa a 360 ya samu halartar taron da kamfanin Muslim Communications suka shirya don wayar da kan matasa akan yadda za su yi amfani da wayoyinsu don dogaro da kai, da kuma ƙarin bayanai akan ire-iren manhajojin da ke sauwaƙa al'amuranmu na yau da kullum.
So dalilin wannan shiri namu shine bai wuce akan abubuwan da suke faruwa, wato na fasahar zamani ba, irin yadda aka bar mu a baya, musamman mu nan samarinmu na arewa gaskiya. So wannan abin ya sa mun ɗauki gabarar cewa me zai hana mu ɗan fahimtar da jama'a abubuwa da ya kamata a yi. Wato mun zauna gaba ɗaya da ni da jama'ata, mun tattauna akan yadda za mu samo matsaya ta hanyar yadda za mu shirya wata seminar akan yadda za mu yi wa mutane nuni akan suna da abubuwan nan a wajensu amma ba san yadda suke za su amfana da su ba, misali kamar wayar hannu. To abin da ya faru shine mun zauna mun yi tunanin cewa bari mu tsara seminar mu kira matasa saboda ci gabansu, kamar ɗalibai wanda suke da sha'awar kasuwanci da sauransu dai. To abin da ya sa ya ba mu ƙarfin gwiwar haɗa wannan abun ba wani abu ba ne, shine misali kamar yadda ilimi yake na waya ya koma wayar yanzu, misali kamar smartphone, kasuwanci ya koma smartphone, ka duba harkar lafiya ya koma kusan komai ma. To shi yasa muka ga amma ko mutane da yawa ba sani ba, bari mu dan shirya wata irin seminar a dan gajeren lokaci mu zo mu sanar da mutane. Wannan shine dalilin da yasa muka haɗa wannan abu. To mutane za su amfana da shi ta fuskoki da yawa. Misali, a lokacin da muka nuna a ciki, idan kai ɗalibi ne akwai abin da za ka amfana da shi, misali idan kai mai bincike ne akwai abin da za ka amfana da shi. Sannan akwai ɗan sauran lokacin da ya rage mana ma za mu nuna abin da ya kamata, misali na harkar kasuwanci, yadda za ka zo ka siyo kaya kana Najeriya, za ka siyo kaya daga China a kama su har ƙofar ɗakinka ba tare da ka je China ba, kuma ka samo su a sauƙi. So mutane za su amfana da wannan abubuwan sosai sosai.
A taƙaice, wannan taron da aka shirya yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummarmu, musamman nan ɓangare namu na arewa. Kusan tsawon shekaru galibinmu duk mun san meye intanet, amma ba mu san wani aiki ya kamata mu yi da ita ba.
Saboda haka an shirya wannan taron ne don a wayarwa da al'umma na ɓangaren arewa, musamman ma matasa, ta yadda ma'anar intanet da kuma me za su iya yi da ita su amfana da ita. A taƙaice, kusan a kwanakin baya an fitar da wani analysis da ake cewa jihar Kano tana daga cikin jihohi waɗanda suka fi amfani da intanet a Najeriya. Ita ce ta biyu a Najeriya, kuma ita ce ta ɗaya a ɓangare na arewa. Amma galibi aka ce matasa su suka fi amfani da intanet ɗin, amma ta hanyar da bai dace ba. Waɗansu sukan ɓata lokacinsu wajen ɓangaren social network, su WhatsApp, su Facebook da sauransu. Waɗansu kuma sukan ɓata lokacinsu shiga ɓangaren shafuffuka na ƙwallo ko kuma na wasanni da sauransu. A taƙaice suka ce abin ma da ya fi ɓata rai ko kuma yake mafi muni ga wannan bayanan nakan da aka samu shine wanda suke ɓata lokacinsu ma wajen shiga site da suke cewa pornographic site, site na batsa da sauransu, wanda bai dace ba. Saboda haka an shirya wannan taron ne don a wayarwa da al'umma ko kuma a wayarwa da 'yan uwan matasa kai ko kuma a wayar musu da hankali ga inda za su yi amfani da intanet. Za ka iya siyayya ta intanet, ka sai abubuwa na misali na'ura mai ƙwaƙwalwa, ka siya kwamfuta, ka siya waya, ka sai kayan sawa ma in ka so daga intanet, ba sai ka tafi kasuwa ka siya ba. A nan Najeriya ma muna da site ko kuma muna da fejijjika ko shafuffuka da suke ba mu wannan damar, irin su Jumia, su Konga, su Jiji da sauransu. Za ka iya siyan duk abin da kake so. Sannan a ɓangare na ƙasashen waje, su China, muna da su Alibaba, AliExpress da sauransu, su Taobao. Duka za ka iya shiga wannan shafuffukan ka sai abubuwan da kake so, ba sai ka taka ka je ƙasashen ba. Tsawon shekaru kusan ni, kamar yadda wanda na faɗa a wannan taron, kusan tun 2008 nakan sai abu daga China ta Alibaba. Zan siya, mai kayan nan za mu tattauna da shi ta Skype. A lokacin nan babu WhatsApp, ta Skype ake magana da su. Za ka tattauna da su, za ka ji ga kuɗin kayan sun gaya ma, za ka yi hira da su cewa a'a, ni kuɗin nan bai mun ba, za su rage ma. Za ku yi ta ciniki kamar yadda in ka shiga Sabon Gari za ka sai kaya ko Kwari ko sauransu. Ka sai abin da kake so, za su rage ma, su yi ma ragi, sannan za ka biya su kuɗi online. In ka biya su da katinka na banki, za su karɓi kuɗin nan, za su turo ma da kaya. Kana zaune a gida, wani lokacin kana baccin ka ma za a yi ma waya ce ga kayanka. Za ka fito ƙofar gida ka karɓi kayanka, ka duba, ka tabbatar, ka sa hannu ka karɓa. Saboda haka da intanet ɗin nan za mu yi abubuwa da dama. Abu na farko kenan da na faɗa, za mu iya siyayya. Abu na biyu shine shi kanshi website ɗin. Shi kanshi intanet ɗin wayansu shafuffuka ne da ake cewa website, ake designing ɗinsu. In kana so za ka iya zama ka koya ya ake yin website. In ka zauna wata ɗaya, wata biyu, za ka iya koya. In ka ƙware, za ka iya bin mutane ka dinga yi musu, ko kamfaninnika ko kuma makarantu da sauransu. Za ka iya yi musu website, za su biya ka. Mafi ƙaranci in ka iya kuma ka ƙware, za ka iya karɓar ₦100,000 ko 200 a kan site ɗin nan. In misali a shekara ko da sau biyar ka yi, za ka samu kuɗi ba kaɗan ba. Bayan yin site ɗin nan, za ka iya bi kuma ka dinga yi musu abin da ake cewa maintenance. Maintenance shine ka dinga kulan musu da shi duk wata, ka dinga gyara musu, a rage wannan abin, a ƙara wancan abu. In kana yi musu wannan duk wata, shi ma biyan ka za su dinga yi. Wanda kana zaune kana kwance a gidanka, wannan wani albashi ne kake karɓa, mutane ba su sani ba. Ana ganin ka uwa baka aiki, amma kana yin wannan, kana yi wa wayansu kamfaninnika ko kuma wayansu mutane ko kuma wayansu makarantu ayyuka, kuma duk wata suna turo ma albashinka a account ɗinka. Wannan shine a taƙaice abubuwa ƙwaya uku da muka tattauna na amfani da za mu iya yi ta ɓangaren intanet.
Wannan abin sakacin gaskiya kamar daga wajenmu ne, ba wasu abubuwa ne masu wahala ba, amma mafi yawancinmu idan mun samu wayar hannun nan, abin da muke da buƙata kawai mu samu waya mai kyau mai fidda kiɗa wadda za mu yi chatting da ita, sannan kuma mu ji sound. Baya wuce haka abubuwan da muke da wayar shine kawai. To wannan gaskiya gwamnati ce ya kamata ta shiga. Shigar gwamnati ko ba wani abu ba ne zai sa a ɗauki abin da muhimmanci gaskiya. Ko da a makarantu, kamar yadda aka ce a riƙa koyar da ilimin kwamfuta na'ura, haka kuma misali a ce a sa ilimin koyar da abubuwa na cikin waya, shi ma wannan yana da muhimmanci. Sannan kamar ku mayaɗan yaɗa labarai, ya kamata kuma ku fito da wasu programs wanda yake na irin wannan, ko da wani lokaci ne a sati, a rana, a wata, wanda za a riƙa fahimtar da mutane amfanunnuwan wayar da suke ɗauke da ita amma ba su sani ba.
Matasa da ɗalibai da dama sun samu halartar taron yayin da muka gana da wasu daga cikinsu.
Eh to, wannan taro yana da muhimmanci musamman ga matasa marasa aikin yi. Saboda a cikin taron suna nuna abu, suna koya abubuwa wanda matasa su iya yi su riƙe kansu da shi ba tare da sun yi aikin gwamnati ba, kamar online shopping da za ka zo ka yi siyayya daga ƙasar waje at cheap rate, sannan ka zo ka sai da ita ka ci riba. Sannan kuma kamar zaka abu da suke magana akan website, Za ka iya zuwa kai mani ka yi wa kamar government organization ko private organization, schools haka, ka musu creating web pages. A nan through web pages ɗin nan za su dinga biyan ka, sannan za su dinga biyan ka maintenance. Kin ga shi ma wannan kamar job creation ne da kai kana zaune without any struggle. Alhamdulillah, na ƙaru da abubuwa da dama, musamman a irin yanzu wani lokacin za ki ga ka sai abu a jiki expiry date ɗin shi bai kai ba, amma kuma za ki ga yayi expire. To a jiki akwai abubuwan da suka koya mana na barcode da za ka duba tun wannan daga kamfani, su za su rubuta gaya maka ainihin expiry date na abu ba tare da wannan wanda aka kankare aka canja ba.
Abubuwan suna da amfani sosai saboda akwai abubuwan da ko da a makaranta an koya mana su, amma kuma ba mu ga amfanin su ba sai yanzu a ƙara gaya mana su. Kamar su irin su HTML ɗin nan an koya mana su a makaranta saboda ko ni informatics ne, amma an koya mana su a can ban gane abubuwan ba sai yanzu a nan da aka ƙara koya mana su, aka buɗa mana su muka gani. Da za ka zo kana sai ka yi typing abu, amma yanzu akwai web developer, abubuwa apps ɗin nan da za ka yi developing kana zaune ba sai ka sha wahala ba. Irin da su irin 1950, 1957 haka, za ka ga in za ka yi developing sai ka yi wata 4, wata wani abu, amma yanzu a kwana 4, kwana 3 za ka yi developing abu ka zo ka haɗa shi. Kamar yanzu kuma akwai abubuwa da suka koya mana na locking screen ɗin waya. Ko da an sace ma wayarka, in ka dai ka yi locking ɗin shi ba wanda zai iya kashe ma waya. Na ƙaru da abubuwa da yawa kamar su akwai wani barcode scanner. Ko yanzu ina tunanin na je wata makaranta na nuna musu abin barcode ɗin, in sa musu shi a jikin ID card ɗinsu, za a sa wannan ɗin data ɗin mutum a jiki. Su in mutum ya shigo makaranta suna da barcode scanner sai su duba su gani student ne ko ba student ba ne, kai forgery akan abu.
Daga ƙarshe an yi kira ga matasa akan mahimmancin amfani da wayoyinsu don gina kansu a maimakon ɓata lokacinsu a zaurukan da ba su da amfani, domin kuwa ci gaban matasa ci gaban al'umma ne.
A ke kice ku lokacin da an ka ce ki ce ka sai an ce e kar ki ce ki zo ki ce e za ki ce, idan kika ce e za ki ce ba abin da za ki samu sai ice e ce ku ce to mai za ka zo ka ce kari a ce e za ka ce a ki kika ce e kar ta.
Ta masu kallon mu, da fatan dai an amfani da abin da aka gani a dandalin matasa na wannan mako, inda aka ga yadda za mu iya amfani da wayoyin hannunmu wajen dogaro da kai akan abubuwan da muke amfani da su da ba za su amfane mu ba balle ma su amfani sauran al'umma.
Sauran al'umma, gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
To da haka kuma za mu gangara mu je inda za mu hira da mawaƙinmu na wannan satin.
Gaskiya ni ban taɓa ganin mawaƙin da ya cije ni kamar wannan.
Kai, ya fi ni baki ba. Wallahi nake gaya miki. A dandalin nishaɗi na wannan satin ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sashen namu na dandalin nishaɗi, inda yau na kawo muku baƙo wanda shi an fi saninsa da Baban Kafiya. Kuma hirar tamu yau za ku tsan zauna ku ga yadda za ta kasance, saboda na san za ku nishaɗantu da wannan hirar, saboda mawaƙi ne mai kafiya fa sosai.
Karkice e karkice ke kice ko lokacin da an ka ce kice kar sai an ce kar kice ki zo kice e za ki ce, idan kika ce e za ki ce ba abin da za ki samu sai ice e ce ku ce to mai za ka zo ka ce.
Salamu alaikum.
Aminu alaika assalam.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya hip hop, ya waƙe-waƙe, ya tsalle-tsalle?
Muna nan muna yin su ba kuma za a daina ba sai dai in girma ya cin mana.
To Allah ya taimaka.
Amin.
To a gurguje za mu so ka ɗan gabatar mana da kanka kuma ka gaya mana wani irin waƙa kake yi.
To, ni dai sunana Khalid Gambo Mahmud wanda aka fi sani da Digayi Sarkin Kafiya.
Na'am.
Ni an haife ni a ƙaramar hukumar Minjibir Local Government, wani ƙauye da ake kiransa Gidan Buga nan hanyar Ɗanbatta, a nan nake.
Eh. Okay.
Na gama karatu na firamare a bayan mutuwar mahaifina na dawo Kurna Tudun Bojuwa da zama.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Dala. Daga nan na ɗan yi karatu na firamare na tafi Jigawa State kuma na ɗan yi, daga nan na dawo Army Day Secondary School, a nan na gama. Na nemi takarda NCE an bani kuma na watsa na ce kawai aure zan yi. Na ci gaba da aure da kuma maganar waƙa.
Okay.
Yanzu ina kamfani dai ina ɗan tattaɓa abin da ake yi ba zai faru ba da ni da matata muna ɗan samu cikin kwanciyar hankali.
To,
Ina samun abin da zan ci in sha da matata da kuma sauran waƙe-waƙe na da zan yi.
to masha Allah.
Yawwa.
To a gurguje, kai menene wato ya jawo ra'ayinka kai kaga kawai kana son ka fara waƙa?
Gaskiya ni waƙa kawai kamar yadda nake ganin kamar a Indiya masoya suna yi. To ni ma ina sha'awar in ganna irin wannan abu kuma sai na ji ni kamar a mafarki kawai ga ni ma dai na tashi ina yin waƙa.
Mhm.
Amma gaskiya waƙar da na zaɓa da ina yin waƙar siyasa da Ta nanaye da waye, amma yawanci sai dai in rubuta tunda hankali na ya fi karkata akan ɓangaren hip hop.
Na'am.
Nake gani ita ce waƙa ta mazaje da kuma saƙona zai fi iya shiga akan haka.
Gaskiya ne.
Saboda duk lokacin da nake yin waƙa ni ba ruwana da ko a gaban waye zan yi waƙa ta, ko ɗauka za ka ko sata za ka ko me ko yaro ko babba, kawai ni abin da nake tunani kawai na yarda da abin da nake kuma zan yi shi a ko ina ne.
Eh. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Hausa rap nake kuma yawanci ma na kuma ma acapella.
Okay.
Dan ba wai magana proud ba, ina gani duk Kano State babu mai yin irin concept ɗin da nake ɗan yi yawanci.
Okay, to wato
Yauwa ko ya aka ɗan zunguro ni ka ce ni mawaƙi ne, ka zunguro ni kawai zan nuna ma yes ɗin ni mawaƙi ne ɗan zan iya maka.
to ina zuwa, ko daga nan aka samu wannan suna na Baban Kafiya?
Daga nan ne gaskiya tun da na fara waƙa ni ban yarda da yin waƙa ba babu ƙafiya. Tun da ya sa ka ga na riƙe award ɗin ƙafiya ɗin ma ake kira na sarkin ƙafiya.
Mm.
Duk mutumin da ya tuna zuwa baya shekarun baya da suka wuce in ka tuna sai ka ga waƙoƙina duk da ƙafiya. To da haka dai mawaƙa da sauran 'yan jarida aka haɗa aka bani sarkin ƙafiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kaman yaushe ka fara waƙa? An daɗe ko dai daga baya ne?
Gaskiya, gaskiya waƙa na daɗe da fara yin waƙa tun a wajen Alibaba.
Gaskiya ne.
Gaskiya tun ana cire ta a tape. Don tun wajen 99 2000 na fara harkar waƙa.
Kai!
To ka san abu ne za ta iya yiwuwa kana yi ne amma sai mawaƙa a Kano muna da yawa.
A gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai wanda in ka gani ma sai ka ce kai kanka ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, kawai dai Allah ne ya ɗaga ka ɗin.
Mm.
Muna da ƙananan mawaƙa kuma ni ma a haka a cikin mawaƙa gaskiya wasu sun san dan ko wani award ɗin da na ci wani ma da ya kalla zai ce eh wane ya cancanta ya ci.
Gaskiya ne.
Saboda na bauta harkar waƙa ɗin ta hip hop. Za ka gani yauwa duk kusan manyan mawaƙan da muke tare da su ba wanda ainihin zai ce bai sani ba ko ba mu yi rayuwa haka da shi ba.
An daɗe ana ɗan taɓawa. Gaskiya ne.
Kike kina zance ko ana bari ki zance, zan so ki mun kwatance, zan zo gidan ku zance, kan san ki na ɗimauce, da ma ki ɗan amince, lalle idan na yi dace. Bishira.
Bashira Digaye yana son ki, ki ba shi haɗin kai yana binki, kin sace zuciyarsa, ke ce burin ransa.
Ni ɗan auta ne a wajen uwata, wacce nake so ya fara ce a mata, kun ga ai dole ma a nuna mini gata, dan Allah so ni kar in ji ƙari gata.
Bashira Digaye yana son ki.
Dan nisan ta riga yayi mini kanta, ku daga ganin ta kun san ta cancanta. Gata da kwalliya ku ga kyawun tsafta, don gun kwalliya ku ta zarce mata, don wata kwalliya da ta yo da na ganta, don so sai da ni na mallaka mata kakata, wace ta wajen uwata, mai kyau da kwalliya wato Binta.
To yanzu ka san ita waƙa tana da abubuwa da dama a cikinta. Ka ga kamar faɗi tashi da su waye da su waye. To yanzu ni zan so a ce ka gaya min wato kai irin waƙoƙin da kake yi waɗanne irin saƙo ka gane? Wasu irin saƙonni kake sa a cikin waƙoƙinka na soyayya ne ko kuma na yadda yanayin zamantakewa ne ko na rayuwa ne ko kuma dai kawai dai kana yi ne kawai don nishaɗi ko kuma dai ya ne abin yake?
To gaskiya ni waƙata tana nuna saƙo da yawa.
Eh.
Akwai na ɓangaren addini a ciki, akwai na ɓangaren zaman lafiya, akwai na ɓangaren ya za a yi kuma ka yi soyayya a ciki.
Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Saboda kaga ko tafiya muke da kai yanzu mace ba ta iya ci ma wulaƙanci, ba ta iya ma wulaƙanci ba muna tafiya da kai. Na san rap ɗin da zan in kare ka. Kuma ina tafiya da mace in ta taɓa ka ita ma na san wanda zan yi in kare ta. In ka taɓa ta na san wanda zan kare ta. Na addini ma shi ma ina yin sa.
Gaskiya ne. Okay.
Don gaskiya malamai ma suna taimaka min da wasu abubuwan da in na yi waƙa ta ɓangaren addini ina zuwa in karanta malami da na yarda da shi in karanta masa sai ya ce wallahi kana ƙoƙari akan abun da kake.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don akwai waƙar da nake sa rai ina nan yanzu ina aikinta zan yi ma bidiyo ɗinta akan addini nake.
Mhm. Na'am.
Ya kamata mu tuba mu taubatin nasuha tunda za mu koma ga Allah.
Gaskiya ne. Ga Allah gaskiya ne.
Allah ka raba ni da yin ƙara'i duk da ina da kaka mai suna A'i na ce kai sai ka bani ma'i in yi alwala don in samu jam'i. Asuba da sallar isha'i duka ana so musu cikin jam'i. In ko ka ki samu to ka faɗa ibtila'i, ka san wata rana kuma za mu cimma sa'i sannan kuma za mu tsallake sira'i kuma duk malamai sun yi ijma'i idan ka faɗa ka faɗa bala'i to ƴan uwana sai mu dage da yin du'a'i don karin faɗa jaza'i.
Ƙyale ni haka. Ƙyale ni haka. To yanzu a'a yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri ka siya.
Na ce kar ku kira ni ɗan kata ina da aboki mai suna Rufa'i ko kun san akwai suratul nisa'i. Ka san ainihin hip hop ɗin yana so in ka ɗauka ka kai ƙarshen canza amma wani sa'in ku 'yan jarida kuna ɗan datse mu ne.
Ka kai ƙarshe eh. To yanzu a'a ai dole mu datse ka saboda lokaci ko ba haka ba ne? To na san an jima ana waƙoƙi ko?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya tun da ka ba mu ɗan taƙaitaccen labarin ka yadda ka fara waƙar da waye da waye.
Gaskiya ne.
To a cikin waƙoƙin nan naka wacce ce bakandamiyarka? Wacce ka fi so?
To gaskiya waƙar da ni na fi so har yanzu bata gama min wannan ba.
Eh.
Na yi bidiyo ɗinta amma wata waƙa ta cece kuce lokacin da aka yi gasa na mawaƙa ɗin nan lokacin na yi ta amma na daɗe da rubuta ta.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Amma na yi ma bidiyo ɗinta amma ita ce bakandamiyata da yanzu mutane suka fi sani na da ita yawanci.
Gaskiya ne.
Amma kamar wanda suka san ni shekarun baya da suka wuce wata waƙa ta ce da ake cewa kai ma kana santa, kai ma kana santa, In ce ai dole ma rap ne sosai kan ɗago ka datse ni.
A'a, kaɗan ita ce take tashe?
Amma yanzu ta ce ce ku ce dai yanzu wace yanzu bakan damiya ita ce ce ku ce.
Eh. To ɗan tsakuran mana kaɗan fa, kar ka zarce ba sai na ma birki ba kuma wannan karan.
Yauwa. To amshin da nake cewa baby zo ki so ni kan na lalace. Ta ce ni ko ba na san ka sai dai ka lalace. Baby zo ki so ni kan na susuce. Ni ko ba na san ka sai dai ka susuce. A ke ki ce ku lokacin da an ka ce ki ce ka sai an ce e kar ki ce ki zo ki ce e za ki ce idan kika ce e za ki ce ba abin da za ki samu sai ice e ce ku ce to mai za ka zo ka ce kari a ce e za ka ce a ki kika ce e kar ta ce to za ta hau ka ce gwar ki bar ta mata ce kar ta zo ta su ce ku ba ta shawara kar kuma in ce gaskiya faɗa a ci gare ta ko in ce ina uwarta ko ubanta kar amma in ce ni digai na zo gidansu yin zance ga ayu suna faɗin fa wai uwa ce.
Baby so ki so ni kar na lalace.
Ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka lalace.
kar kice, kar kice,
Baby zo ki so ni kar na susuce. Ah, ni ko ba ni son ka sai dai ka susuce.
ke kice, ke kice, kar kice, kar kice. Babaji yana faɗa amin ya ce to sau da ta Allah Allah a ce sau da ta asu usu uce sauran kaɗan ta haukace dan Allah kama in ce wannan batu fa ya wuce tunda ta rikirkice san kace ciyar mace kar ta je ta wai mace tunda ta a gane ce e ce kuce to ya zaka ce na ma in ce ka lankwasa ya lankwashe isai danyen ice ka lankwasa ya lankwashe.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri yanzu. Yanzu ka gane ko abin da zan tambaye ka?
Eh, eh, style.
Kai diga, diga ai kai dole sai ana ma birki ne.
Dole haka ne hip hop din yake in aka taso mu ne sai mun kai tanza ne in ba kai ba tanza ka ji kawai kaman ka ɗan sha ruwa ne baka haɗiye ba kuma aka ce a ƙware abin ya ka ji kana neman ka ƙware ne.
Gaskiya ne. A gaskiya ka. To yanzu a yanayinka na mawaƙi, rayuwarka na mawaƙi, na san akwai ƙalubale, akwai nasarori.
Yawwa.
To waɗanne irin ƙalubale ka haɗu da su a yanayin rayuwarka ta mawaƙi?
Gaskiya ƙalubale na da na fi samun sa yawanci da ina yi mutane su dinga cewa kawai hauka nake ya zan yi waƙa da mutane za su fahimta ka gane?
Eh.
To amma daga baya normal kawai mutane suka fahimci cewar in ina yi yara da manya ma.
Mm.
In yanzu akan hanya ne muke da kai zan in dai proud ne zan maka wani proud ɗin in dai akan hanya mu haɗu da kai a bakin titi mana yi zan haɗa maka mutane sama da 10. In dai na maka rap guda ɗaya biyu ban tara maka mutane sama da 10 ba to zan maka kyauta. Allah ya bani wannan abin daidai gwargwado ana fahimta abin da nake yi saboda saƙon da nake miƙa. To bayan wannan abin kuma ƙalubale da na yi aure matata take ganin in na yi kwalliya na tafi gani take kaman alal misali zan je in samo wata matar da za a mata kishiya.
Mm.
Ka san su mata akwai su da kishi. Amma wannan award ɗin da na ci gaskiya ta bani ƙwarin gwiwa saboda kafin in tafi ana sauran kwana 2 in tafi za ta ce da ni kwana ɗayan tafi za ta ce zo a zuwan ni na alƙali zo ka mun abin da za ka yi a gabansu ita za ta yanke wannan.
Eh.
In yi kuma ta mun tafi kuma da na kawo gaskiya ta ji daɗi sosai don ko yanzu in ka ga yadda muka yi abin na masoya ina son ta matata sosai 100% wallahi.
Allah sarki. Allah sarki. Allah sarki. Mm. To gaskiya ni ma na taya ka murna.
Amma kuma ba zai hana in ƙara mata kishiya ba magana ta Allah.
Ai kai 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 ɗan dagiya ne. To yanzu wai ko?
Ba magana dagiya ba ka gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an nuna mana cewa Alƙur'ani da biyu aka fara idan ba za ka iya adalci ba sai kai da.
Eh. Sai kai ɗaya, gaskiya ne.
Yawwa to ina da adalcin da zan yi biyu in Allah ya so yarda. Allah bani ikon haka.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da ikon haka.
Yawwa.
To yanzu kai na ga kana yawo da carbi a rama a wuya. Shi wannan shi me yake nuni kenan shi a wannan?
Yawwa ka san wannan ainihin waƙa a yanda tarihi ta zo mana an ce daga nan Afirka hip hop ta koma can kaman gambara ce.
Eh. Eh. Mm.
To kuma wanda suke ɗin suna sa sarƙa suna sa manyan kaya to mu kuma komai muna so mu yi mu juya abun ya shigo addininmu da al'adarmu.
Eh. Eh, da al'adar mu gaskiya ne.
Yes, manyan kaya gayi na sa oversize na sa amma kuma maimakon sa sarƙa carbi nake sa ne.
Mm. Gaskiya ne.
Duk wanda ya sani haka yake gani wannan ina.
Gaskiya ne.
Amma normal a hip hop ina nake kuma haka nake miƙa saƙo da kowanne gaban mahaifiyata ina waƙa. Duk waƙa ta a gaban mahaifiyata ina yi.
Na'am.
Saboda haka a kowanne gaban malami ne zan iya yi kuma inda gyara zai ci ni gyaran zan karɓa kuma zan mai sa masa godiya da dama abin da ake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda abin da na fahimta yanzu a duniya wanda suke ba da kaman ci gaba na zaman lafiya da yanda za a yi zauna da mutane normal a yi addini ba mutane da ya wuce kaman guda uku.
Eh. Mm. Na'am.
Na ɗaya dai shine malami.
Eh.
Na biyunsa za ka iya sa mawaƙi.
Mm.
Na ukunsa kuma za ka sa ɗan jarida.
Gaskiya ne.
Wa'annan abu guda mutane uku nan da jinsi uku na nuna maka in suka dirfafa abu ko menene za su samu nasararsa saboda suna miƙa saƙo da wannan abu.
Eh. Gaskiya ne. Za a samu nasara a kansa. Gaskiya ne. To ka
Yawwa malamanmu da suke wannan abin su ma mun gode Allah saka musu alkhairi. Da kuma gwamnati ma da take ban mu dama muna yin haka ta ƙara ba mu dama dan ta dinga gani kuma tana sa ido kamar 'yan hizba su dinga shiga abubuwan mu suna gani.
gaskiya ne kai. Mm.
Ba ma so mu dinga sauka daga kan tsarinmu na addinin musulunci a matsayin mutum da akwai kalmar shahada a kanmu.
Eh.
Idan suka ga mun yi ba daidai ba su dawo da mu daidai abu ne na abu wannan in ka rasa wanda zai kula da kai Matsala ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne. Matsala ne sosai.
Yawwa.
To Khalid, sai mun gode da ka ba mu lokacin nan muka zo muka hira da kai. Kuma muna fatan nan gaba kuma idan muka gayyace ka za ka zo.
Eh, zan zo, amma kuma ina mika sako da sauran wasu abokai da iyayen gidana.
Gaskiya ne.
Dan akwai uban gidana Bilio, ina mika gaisuwa a wajensa. Yayana ne, yana bani shawara akan waƙa, kan waƙar batsa, kuma yana bani shawara kada in yi waƙa da za ta kasance akwai zagi a cikinta. Ta nan ya zama uban gidana.
Gaskiya ne.
Amma ba wanda ya koya min waƙa, na tashi ne.
Gaskiya ne.
Daga shi kuma sai Buzo dan Fillo mai algaita.
Gaskiya ne. Okay. Eh.
Shi uban gidana ne wannan shi ma sosai. Don tun kafin mu haɗu da Bilio muke tare da shi.
Gaskiya ne.
Uban gidana ne.
Eh.
Irin su ke sabon su, irin ku su CK Cikar Kamala, duk ina miƙo gaisuwa daga waƙa. Su Sonic Man, su Bella Vocal da sauran artists da ba su lissafa ba a wajena.
To shikenan. To da fatan dai saƙon naka zai isa gare su.
Duk ina sako, ina miƙa gaisuwa a gare su.
To masha Allah.
Kuma ni ne sarkin kafiya.
Eh.
Ba kuma na ce wai dan na iya ba ne wani ke sarkin kafiya.
Eh, Khalid the Guy.
A'a, Allah ne ya bani. Wata rana ina zaune da rayuwata, in Allah da za a samu wani ya dago akan abin da nake nima ya danne ni. Dama haka ake.
Gaskiya ne. Dama haka rayuwa take kai.
Mu ma nan gaba saura kaɗan ma mu koma iyaye a cikin harkar nan. Tunda su Biliyo ne iyaye, da sun ja gaba mu ne iyayen. Haka ne, eh, mun daɗe muna ɗan fafata.
Gaskiya ne Khalid. Mun gode sosai.
Kuma duk mawaƙin da zai dinga, idan Allah ina ba da shawara ya kasance mu dinga yin shiga ta al'adarmu da kuma addininmu da kuma zaman lafiya.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Saƙo mu dinga miƙa saƙo da abokan zaman mu Kiristoci a dinga ƙoƙarin zaman lafiya da tsakanin mu da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Zaman lafiya gaskiya ne wallahi.
Dan yanzu kaga wannan award ɗin da na ci, abin da ya bani kenan award kenan.
Mm. Eh, eh. Ka san
Na nuna a yi zaman lafiya, na ce ci gaban nashiya shine zaman lafiya.
gaskiya ne.
Al'ummar duniya ku saurari wannan kafiya.
Mm.
Hausa, Ibo, Yoruba, kowanne yare bai ɗaya.
Mm.
Rashin zaman lafiya yana sa a yi jinya, akwai shi ma da illa malam ya fi ma malaria.
Gaskiya ne.
Rashin zaman lafiya ya sa an kwana a rijiya, rijiya mai macija, macija mai dafin tsiya. Sai da zaman lafiya ake ci a dariya. Shi zaman lafiya yana ƙara lafiya. Rashin zaman lafiya kuma yana sa ciwon zuciya.
Gaskiya ne sosai ma.
Mu 'yan Najeriya sai mu dinga zama lafiya, mu daina hayaniya ko nuna wariya.
Gaskiya ne Khalid.
Musulman an Kiristan, gare ku nake magiya. Khalid G the Guy, wato sarkin kafiya.
Eh.
I'm the only one, no one but me. I'm the one.
No one but you. Eh,
Abin ba da rubuta ba na samu award kenan. A dinga yin riƙe halshe a faɗi magana mai kyau da za ta samu.
Da gaskiya ne wannan. To masu kallon mu, kun ga yadda hirar tamu ta kaya da wannan mawaƙi mai hazaƙa kuma da ƙwarin sa fa nake gaya muku ya shigo fa.
Na gode.
Da fatan kuma za ku yi koyi da yanayin yadda zamantakewarsa da jama'a. Kuma yanzu za mu koma gadan-gadan kan shirin namu na Matasa a 360. Ku biyo mu.
Karkice karkice, ga wasu ika ta ce ce kuce, kaga dai kawa a ce ta bani shawara, na ce na taho fa za na ce, sai ta ce e kar na ce, kai ka so ni ka Allah Allah a ce ka so ni ka in su su ce, idan Allah ka mance tunda na a gane ce ce kuce, wannan batu fa ya wuce tunda na rikirkice, kai wanka ka sa ta zarce ka zo gidan mu yau zan ce rashin.
Gaskiya ra'ayina akan lefe shine ni na goyi bayan a yi lefe.
In ka ce yanzu mazan yanzu ba lefe ba lefe, sai suna ganin kamar irin macen nan ɗaukar ta akai aka ba su ita.
To masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu da wannan mawaƙi da kuma irin salo nasa da ya bambanta da na sauran mawaƙa. Yanzu kuma sai kuma fanninmu na ra'ayoyin matasa, inda muke zagayawa mu kuma ji ra'ayoyin matasa akan abubuwan da suka shafe su da kuma yanayin zamantakewar su na yau da kullum.
Matasa. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suleiman Adam Suleiman wanda aka fi sani da X-Boy. To, ni na son in tofa albarkacin bakina akan lefe ko kuma ra'ayina. Gaskiya ra'ayina akan lefe shine ni na goyi bayan a yi lefe. Ba don komai ba, saboda idan aka ce da akwai lefe, aure an fi riƙe shi da muhimmanci. Saboda za ka sha wahala, ka yi ƙodago, ka buga nan, ka buga nan, ka je ka ɗan yi dako, ka je nan, ka je nan, ka tattara kuɗinka, ka siyo atamfa, ka siyo shadda, ka siyo turarurruka, ka siyo akwati da shauransu, ka haɗa lefe. Idan ka haɗa lefe, za ka inga tunanin wannan kuɗin da ka kashe da wahalar da ka sha, za ka riƙe aurenka da muhimmanci. Amma idan aka ce ba lefe akwai matsala. Idan aka ce ba lefe, babban matsalar shine ba a ɗaukan matan da muhimmanci. Saboda baka sha wahala a kanta ba, baka san komai a kanta ba, kawai an zo an ɗau mace sakaka an baka. Kaga idan aka ɗau mace kawai haka kawai aka baka, ba za ka ɗauke ta da daraja ba. Shi yasa za ka ga yawan sake-sake na aure ya yi yawa a ƙasar mu ta Hausa. Gaskiya lefe yana da muhimmanci fi sabilillahi. Wannan shine babban ra'ayina.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Firdausa Idris Baba. Zan yi magana ne akan muhimmancin, a ra'ayina lefe gaskiya na da matuƙar muhimmanci a wannan zamanin. Saboda kamar a misali, In ka ce yanzu mazan yanzu ba lefe ba lefe, sai suna ganin kamar irin macen nan ɗaukar ta aka yi aka ba su ita bacin sun biya sadaki. Amma a misali ko da aka ce mutum ya kawo lefen nan, ko da dai ba su kai akwati 12 ba, ya kawo ko da akwati guda huɗu ne, zai yi ƙoƙari ya ga da guminsa ya tara da akwai ko babu, ya tara ya kawo lefen nan, zai ji a jikinsa zai samu wata damar da zai ƙarfafa ya riƙe wannan matan. Amma aka ce in babu lefen nan, sai kamar irin an bashi ita sadaka ne ko kuma wannan kaza. Gaskiya ni a nawa lefe yana da matuƙar muhimmanci a al'amurana, sai nake fatan a kawo min lefe akwati 12.
Salamu alaikum. Ni ina kira ga 'yan uwa mata da su rinƙa jin tausayin ko saurayinsu idan zai kawo musu kayan lefe, ba su ce sai ya musu da yawa ba, ya musu kamar ko ɗaya ko biyu. Wasu ma su ce sun haƙura, ko kuma idan sun ga an yi wa ƙawarsu kaya mai kyau, mai yawa, sai su ce su ma sai an yi musu. Shine nake kira da Allah ga 'yan uwa mata su daina irin wannan. Irin kamar halin da mutum yake da shi, in suna da kuɗi da yawa sai su yi, in ba su da kuɗi sai su haƙura. Abin da zan ce kenan.
Assalamu alaikum. Sunana Firdausi Nasir Usman Giginyu. Zan yi jan hankali ga 'yan uwana mata akan shaye-shaye. Bai kamata a ce mace da aka santa da kamun kai ba ta zama ballagaza. Mace da aka san mace da cikakken nutsuwa bai kamata ta dinga shaye-shaye tana tumbele a titi ba. Ba abin da yake ƙara musu face hauka da rashin sanin ya kamata. Kenan jan hankali. Assalamu alaikum.
Ke kice, ke kice,
Ko ba ni son ka sai dai ka lalace.
karkice, karkice,
Baby, zo ki so ni kar na susuce.
ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka susuce.
karkice, karkice, ke kice. Ko lokacin da an ka ce kice, kar sai an ce kar kice, ki zo kice e za kice, idan kika ce e za kice, ba abin da za ki samu sai ice ce ku ce, to mai za ka zo ka ce ƙarya ce e za ka ce, a ki kika ce e kar ta ce, to za ta hauka ce, gwar ki bar ta mata ce, kar ta zo ta so so ce. Ku ba ta shawara a kar ku mance gaskiya faɗa a ci gare ta, ko ice na uwarta ko ubanta, kar a mance ni digai na zo gidansu yau zan ce ga ayu suna faɗin fa wai wa a ce ta samu ke ji ita da ce Aisha da Binta ne suke zance. Yax man ya ce da ni wai wa a ce, ni digai na ce da shi waccan ce. Yax man ya ce da ni ku ta aka a ce, Babaji ya ce da ni na jajirce ko na tantance ko na tantance.
Baby, zo ki so ni kar na lalace.
Ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka lalace.
karkice, karkice,
Baby, zo ki so ni kar na susuce.
ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka susuce.
karkice, karkice. Babaji yana faɗa amin ya ce to sau da ta Allah Allah a ce sau da ta a so so ce sauran kaɗan ta haukace, dan Allah kama in ce wannan bato fa ya wuce, tunda ta rikirkice san ka ce ciyar mace kar ta je ta wai mace, tunda ta a gane ce ce kuce, to ya zaka ce na ma in ce ka lankwasa ya lankwashe isai danyen ice, ka lankwasa ya lankwashe isai danyen ice, ka lankwasa ya karye bu'ushe ice. Na ce iya na ce na aje dandali ana ce ce kuce, ni ko zan je zan ce. Yax man ya ce da ni ku ta aka ta ama in ce ta a ce kai wanka ka sa ta zarce ka je gidansu yi in zan ce rashin gani ina kwa illa a ce ku uka a zai isa ta ta maka in ce ku uka a ya sa ta ta maka in ce e babaji da X man kar ku ce na ce.
Baby, zo ki so ni kar na lalace.
Ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka lalace.
karkice, karkice,
Baby, zo ki so ni kar na susuce.
ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka susuce.
karkice, karkice. Ga wasiƙa ta ce ce kuce, kaga dai kawa a ce ta bani shawara na ce na taho fa za na ce, sai ta ce e kar na ce kai ka so ni ka Allah Allah a ce ka so ni ka in su su ce idan Allah kama in ce tunda na a gane ce ce kuce wannan batu fa ya wuce, tunda na rikirkice kai wanka ka sa ta zarce ka zo gidan mu yau zan ce rashin ganin ka illa a ce ku ka a zai isa ni zan maka in ce in an ce in ce zan ce zan ce.
Baby, zo ki so ni kar na lalace.
Ke kice, ke kice,
Ni ko ba ni son ka sai dai ka
Da aka fi sanin Gamji, Gamji itace shi wanda take ba da inuwa at any time. But ainihin founding fathers na Gamji shine su Sir Ahmadu Bello Sardauna.
Barkamu da dawowa. Kun ji yadda ra'ayoyin matasa, kowa yake faɗan ra'ayinsa.
Na'am.
Eh, ba ra'ayinmu ba ne.
Kwarai da gaske, da ake cewa ra'ayinku ne ba namu ba.
Kowa na faɗan nasa. Yawwa, to yanzu kuma za mu ɗunguma mu je cikin kundin rayuwar matasa inda
Na'am, za mu ga irin fice da matasa suke da kuma irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin sun taimaka ma kansu da kuma ma dai al'umma gabaki ɗaya.
Yawwa.
Na'am, masu kallon mu, ku kasance tare da mu.
Yadda aka fi sanin Gamji, Gamji itace shi wanda take ba da inuwa at any time. But ainihin founding fathers na Gamji shine su Sir Ahmadu Bello Sardauna, Premier of the North, kuma Mamman Nasir Galadima Katsina da kuma Maitama Sule da sauransu. Kungiya ce wanda ta daɗe tana existing a nan Northern Nigeria. We have it in the state level, kuma we have it kuma a various Northern Nigerian universities na muka sa a ciki. Eh to, yanda aka kawo shi dai shine it's all about like as in a yi emulating na a kwaikwayo na abubuwa ɗabi'un da shi late Ahmadu Bello ya yi, kamar su charity work da ya yi. Don Ahmadu Bello wai yanda aka fi sani shi mutum ne wanda bai da bambance-bambance, ko kai you are from another religion, ko kuma ko kai kana wata yare, ko kai Yoruba, ko kai duka ɗaya ne a gurinsa. To shine sai muka zauna sai muka ce bari mu kawo shi a nan Jigawa State. Muka kawo, sai muka fara yin abubuwan community service. Community service in a way that mu dinga taimakawa less privileged, wanda mutanen da ba su da ƙarfi, su almajirai, orphans, vulnerable children da sauransu. Ba muka samu, mun samu ci gaba sosai, mun samu haɗin kai da mutane daban-daban kamar Freedom Radio a can Jigawa State, da kuma akwai wata ƙungiya wanda aka fi sani Fight Against Child Abuse, shine FACA. Shi kuma they all depend about yanda maganan child labor. To Freedom Radio so far mun samu muna extending na information namu, muna faɗa wa mutane, muna wayar da kai ga yanda za yi. To mun je kuma mun samu mun shiga kusan state guda uku. Mun shiga Adamawa, mun shiga Kano da kuma Jigawa. Adamawa mun je mun tura four of our members, aka je aka yi collaborating da American University a can Yola. Muka samu muka yi volunteer teaching, muka yi donations ma IDPs, mutanen da they were being affected by Boko Haram, that's a Markohi, a can Fufore da sauransu. So mun samu mun educating about 34 children a can volunteer teaching. Muka zo nan kuma Jigawa kuma presently haka abun da muke ciki muna so mu yi launch na Almajiri Education, wanda kuma insha Allah za mu yi shooting nashi muna ganin cikin ending of this November. Kuma za mu yi hawan Gamji, kuma za mu sake mu yi ICT program. Whereby yanzu duniya yadda take tafiya, magana komai zai iya zama, komai ya zama abun kwamfuta ne kawai. To za mu iya mu kawo shi, mun yi collaborating da makarantar mu a nan Federal University Dutse. Za a fara koyar ma mutane irin su computer, basic knowledge na computer, da kuma magana almajirai kuma shine su 1 2 3 4 ABCD da sauransu. So kuma alhamdulillah mun samu haɗin kai da kuma mutane da dama, which kuma yanzu mun submitting na proposals namu da yawa, whereby mun samu American Corner US Embassy a nan Kano, kuma mun samu mun submitting na proposal namu ma Girl Rising, kuma da mutane Save the Children. Insha Allah muna gani with the little amount da muke da shi mu ɗaliban makaranta, don completely ba mu soliciting na fund ko kuma mun nema wani kuɗi ba, still on our own, with our own pocket money muka samu wasu abubuwa da yawa abun da nake faɗa. But ina ganin if to say an supporting namu, then definitely I know za mu bar ba nan ba, za mu taɓa ko ina a ƙasa ta Najeriya. Eh to, yanda especially yanzu inda muke ciki ta ƙasa, in fact ma in particular Najeriya gabaki ɗaya, akwai talauci da kuma akwai kuma maganan almajiranci sosai wanda ake abandoning, ake iyaye suke kaman wayansu ana yadda yaran, wayansu kuma kawai orphans ne kawai suna zaune suna ta yawo a cikin gari ba focus, kawai suna yi ne kawai suna tafiya, ba san yadda rayuwarsu zai kasance da sauran abubuwa ba. Sai sa muka ce to bari kawai mu kawo shi Mu fara da nan Jigawa State, mu kawo a community, a area, mu samu kowane yaro mu fara shigar da shi makaranta, kuma mu fara taimaka musu with the basic abubuwan da muke da shi. Kuma ina ba da shawara ga gwamnati ta Jigawa su samu su gina kamar orphans home a Jigawa State, don wannan zai iya tallafawa mutanen da suke waje, kuma don we have many people da suke waje wanda ba su da inda za su kwana, kuma kawai suna za ga yaro kawai yana kan street yana yawo. But I'm very happy kuma akwai program da if to say probably a ce an kawo irin wannan program kowace state government a cikin Adamawa State, especially ma northern Nigeria, kowace university a ce an kawo ta program, ko kuma banda university, a ce a cikin gwamnati ko kuma wani ministry a yi creating ko under works ko health ko wani abu, a sa shi ko kamar community service ko kuma director community wanda zai dinga heading. To wannan department ya zama to kawai wanda zai dinga taimakawa irin less privilege, wanda za su dinga sa ido game da irin abubuwan da su, don yanda ake abandoning na su ne a suke zama kamar threat, kamar yadda wannan, sorry, Maitama Sule wanda ya faɗa mana was it last week, ya ce mana as in due to rampant mutanen da ake yadda su a waje da sauran, yana advising ma matasa as in su kula, su kuma su buɗe idonsu, as in su daina shiga irin su wasu abubuwa, ko kuma wani zai iya zo ya zuga su ko wani abu. Despite that ba kuɗi kuma mutane da yawa suna neman yadda za su yi. Wannan mutum ya sa tawakkali ga Allah. Komai a Allah yake an but at anytime mutum when you have something, mun kana da wani abu a zuciya, ka san za ka iya kai wani abu, yeah, you should just go ahead. Za ka iya samun problem ko ma iyaye ko friends or something like that. But when you believe kana da wani abu wanda za ka iya yi a zuciyanka, za ka yi, because it's not easy. Kowa yana da wani baiwan da Allah ya bashi, but kafin ya gane baiwan inda yake, that's where the problem is. But a zuciyanka in ka yi, ka ji a zuciyanka, eh, wannan za ka yi abu mai kyau ne, to just go ahead. Za ka samu wasu suna yi ma dariya kawai, kaga kowa mahaukaci kawai, just go on and you will achieve what you want, insha Allah. Eh to, mun samu matsaloli at first yanda za mu yi mu samu kamar yanzu mutane a samu a yadda da mu, kuma especially mun samu matsaloli irin na funds da su kuɗi kenan yanda za mu yi. To but alhamdulillah mun samu cooperation na ɗaliban makarantar, kuma sun samu sun taimake mu, ya ba mu ka raba forms, suna ɗan kawo abubuwan da little abubuwan da suke da shi muke ɗan abubuwa. Alhamdulillah, wannan za mu iya cewa mun gode Allah. Eh, nasarori tun da dai yadda na faɗa mun samu, tun da dai yanzu at least bari in ba da example, ina da wani friend nawa wanda shi a rayuwar shi bai taɓa zuwan kasuwa, normal kasuwan da muka sani ba. But at least being him yana zuwa, as in yana zuwa tare muna abun community service, ya samu ya je kasuwa har ya saya robobin da zai taimaka ma almajirai. Kuma again muka samu akwai wani mutum, Chief Alexandra, shine yake heading na Hassan Plastic. Presently a jiya kenan ya samu ya ba mu robobi da kofuna da sauran wanda za a yi na shooting na program na almajiri education. Yanda za mu yi kuma shine in an gama, in yaran su an gama karantar da su, to after that then sai mu samu mu ba su abinci ko wani abu da little abinci don a yi motivate nasu kamar gobe kuma su su dawo. Eh to, jama'a, kasan nan yadda take tafiya, kowa ya kamata ya kula. Kowa kuma as in especially ma matasa, mu daina zaman banza. As in koyaushe mu duba abun da za mu yi. Abun da za mu yi kuma kar mu ce za mu je mu yi wani abun da zai affecting namu ko kuma abu ne wanda mara kyau. Eh, ka duba wani abu, tunda dai mutum yana da 500 ma ya yi surviving. A don akwai lokacin da na kalla wata yarinya tana tafiya, sai na kira ta na ce mata, wannan me take riƙe da shi? Sai ta ce min as in wannan kayan irin su kayan miya da sauran abubuwa. Sai na kira ta, sai na ce mata, sai ina tambayan ta da ɗaya, wannan miya, wannan nawa, wannan nawa? Sai ta totalin kuma bai kai 500 ba, 450. To a cikin 450 na in ka duba duka profit nata bare wuce maybe 30 naira ko kuma 40 naira a ciki ba. To wayannan man sun samu sun yi surviving, balanta wayansu da suke da ƙarfi, matasa suna da ƙarfi su ce wannan. Su yi shunning kuma mai irin wayansu friends da za su yi affecting nasu ko kuma shawarwari wanda bai da kyau. Eh, burin ƙungiyar mu samu mu taɓa ba wai northern Nigeria ba kawai, Nigeria in particular ko ina, kuma if possible ma mu samu duniya mu duka kawai mu samu mu taɓa.
Masu kallon mu, da fata hirar tamu da awai hira ce ko shiri ne magana?
Gaba ɗaya.
Ok. Da fatan shirin da muka kawo muku na Matasa a 360 na wannan satin ya nishaɗantar, ya faɗakar, ya kuma ilmantar. Eh,
Da fatan kuma matasa za su yi amfani da shawarwarin da aka bayar gaba.
Confirm, confirm. Ni na amfani da shi ai.
A ina ka yi amfani da shi?
Ta kowane fanni ma. Ta wurin cin abinci, ta wurin shan ruwa, da kuma tsalle-tsalle.
A wani fanni? Yauwa dai sai ta nan ka fi ƙarfi ne gaba So sai kuma mako na gaba idan Allah ya sa damu da ku. Kamun nan muke cewa za ku iya ci gaba da kasancewa da mu a DSTV channel 261 da kuma
GoTV 101.
Da kuma sauran shafukan sada zumunta irin su Twitter, Facebook, Instagram da dai sauransu.
Har kullum ni ne naku Abdulhamid Suleiman A Style nake cewa wai ke ma ki baki ko sun san sunan ki already?
Sun sani.
Okay, to mu huta lafiya.
Gashi.
No. Action. Ba Hausa bace. Ba Hausa bace.
Turanci ne.
Masu kallon mu, to kun ga yadda shirin namu na wannan satin ya kasance. Da fatan hirarrakin da kuma shirye-shiryen da muka kawo muku a cikin wannan Matasa 360 ya ilmantar, ya nada shi ya a wala ka karkara maka ina program.
A wani kaka ƙara kaɗa mai kai.
Zan makure mutum. No, kaga wannan outfit din ko? Wait, outfit ne? Outfit is a serious dressing. I'm serious. That's why I'm wearing this. That's why I wore this shirt. I want to be serious. I will don't shake your head again.
Action.
Na ga jan ai. Zo ka gani ga janan. Ya za ku mai da ni makaho ne?
Saura uku ne. A nan?
Kar ka kashe. Kin ka kashe.
A haka?
You know what I'm saying? Yanzu za mu je mu huta mu ɗan sha drinks. Amma pure water ne da zoɓo rodo. Ah, come on, man. Eh, ga kuma na mako. Aminu Abu na mai je. Allah sarki. To gashi nan, kun gan shi dai. Aminu Abba Nomis G kenan.
Eh, bari na cross leg Nan basar ko?
Yawa, you know? Two fingers in the air, you know what I'm saying?
Yeah.
Ah, ka gani na ya ku da iya nan bari sai na dawo.